Wato daga ciki akwai Dr. Muhammad Nazifi, sannan Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai biyo masa baya. To alhamdulillahi, kamar da kowa ke gani, Allah ya kawo su, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za su ci gaba da faɗakarwa a wannan dare akan wato al'amarin da zai amfane mu insha Allah. Saboda haka zan gayyaci shi Dr. Nazifi domin ya zo ya ci gaba da ya fara faɗakarwa, daga bisani sai shi Sheikh ya zo shi dora. Haka makalla, bismillah.
Ka sa ta a fly mode? To ina so.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau muna ranar Asabar kenan, 30 ga watan Rajab ko? Yau 30 ga watan?
23.
A 23 kai ga watan Rajab, shekara 1440, wanda ina ga shi ne daidai da 30 ga watan Mac, shekara 2019 miladiya. A wannan masallaci wanda ke unguwar Jeka da Fari na garin Gombe, Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu domin mu yi wa junanmu nasiha, mu kuma faɗakar da junanmu. Ita rayuwa, musamman rayuwa ta musulmi, ko da yaushe kamata idan an samu dama irin wannan, mu tunatar da junanmu, mu tunatar da kanmu, saboda akan samu mantuwa a wasu lokacin, akan samu sha'afa, akan samu rafkana saboda shawagil da sawarif na rayuwa. Abinda nake so na yi wa kaina nasiha da shi, na yi wa kuma 'yan uwa nasiha da shi, shine wani hadisi guda ɗaya. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi. Wani bawan Allah da ake cewa da shi Shufayyu al-Asbahi, kamar yadda Imam Tirmidhi ya kawo hadisin da tsawonsa, ya zo Madina a matsayinsa na bako, sai iga a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi wa wani mutum ƙawanya, an taru an kewaye shi, yana faɗakarwa, yana wa'azantarwa, ina kawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan masa tambayoyi kuma ibada masa. Wannan Shufayyu a matsayinsa na bako sai ya matsa kusa, ya je dab da inda ake wannan taron, shi ma ya zauna. Aka gama duk bayanan da za a yi, sai taɓa wani mutum a kusa da shi, ya ce, wannan mutumin da kuka kewaye kuke je masa tambaya, Yake ta karanto muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne shi kuma? Sai suka ce wannan baka san shi ba, ai shine Abu Huraira, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan mun san yawan hadisan da Abu Huraira ya ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har da shi da kansa, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari, yake cewa hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'aini, burga mai guda biyu na kiyaye na haddace daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace amma ahaduhuma faqad basastuhu lakum. Ɗaya daga cikin abubuwan da na kiyayo daga wajen manzon Allah duk na watsa muku shi, na karantar da ku, na sanar da ku. Yace wa amma al-akhar falau basastuhu laqti'a minni hadha al-mawdu'. Yace na biyun inda zan gaya muku ba za a banni ba, wannan makogwaron na sai a datse shi. Watan abin da yake so in nuna musu, ba dukkanin ilimin da ka sani kake iya gaya wa mutane. Akwai ilimin da zaka gaya wa mutane ya fi ƙarfin tunaninsu, ko ba za su taɓa fahimtarsa ba. Maimakon su yi aiki, in ba ka yi sa'a ba sai su yi wa addinin musulunci gurguwar fahimta. Mai yiwuwa sai i zamanto sanadiyar faɗa wasu cikin wata hallaka. Wala Allah kai da ka faɗa ɗin ma ka shiga cikin wata matsala sakamakon abin da ka faɗa. Wannan ba ina nuna cewar kada a faɗi gaskiya ba, a'a, a faɗi gaskiya a inda ya dace, a lokacin da ya dace, kuma a yi amfani da usulubi da hanyar da ta dace wajen faɗan gaskiya. Wannan in muna karanta Alkur'ani za mu ga yanayin usulubin Alkur'ani yadda yake. Usulubi ne wani lokacin a ciza, wani lokacin a busa, wani lokacin a yi zafi, wani lokacin a yi sanyi. Kuma in ka karanta tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka take. Ba zai iya yiwuwa mutum ya tafi kamar yadda malaman da'awa suke cewa mutum ya tafi ala watiratin wahida ba. In an gan shi kawai an ga tsanani, in an gan shi ko da yaushe an ga zafi, ko kuma a ce in an gan shi ko da yaushe an ga sassauci. To wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya ɗauki watan yanayi na wahala, na takura da matsi na rayuwa a lokacin da yake tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ina neman ya sami ilimi na addini. Wannan yana nuna mana babu mutumin da zai samu ilimi na addini ko na zamani, kai ko da kasuwanci ne kake so ka gina, idan baka sha wahala ba ka samu. Kuma idan abu ya zo maka ba tare da ka sha wahala ba, baka bashi muhimmanci, baka bashi kima. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan Shufayul Asbahi ya tambaya ya ce wannan wane ne? Sai aka ce masa Abu Huraira ne, sahabin manzon Allah. Yace sai da na bari kowa ya gama tambayar da zai aka yaye, sai na je na same shi. Na ce kai ne Abu Huraira sahabin manzon Allah? Ya ce ni ne. Sai ce to ina gama ka da Allah wanda ya halicce ka, ka gaya mun wata magana da ka ji ta daga bakin manzon Allah kuma ka riƙe maganar kuma ka fahimci maganar. Magiya nake maka dan Allah. Sai Abu Hurairah ya ce lallai kam ni ma na rantse maka da Allah zan gaya maka abin da na ji daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda na riƙe shi kuma na fahimce shi. Abu Hurairah ina rufe bakinsa aka ce sai shi ne. Bayan ya shiɗe sai da ɗau lokaci sannan ya dawo cikin hayyacinsa, ya numfasa ya ƙara cewa da shi na rantse maka da Allah zan sanar da kai wani hadisi da na jiyo shi daga bakin manzan Allah wanda na haddace hadisin kuma na fahimce shi. Sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kuma lokacin da ya gaya mun wannan maganar a wannan gurin da nake zaune a nan ya gaya mun, babu kowa da ka nise shi. Ice manzon Allah ya ce da ni idan alkiyama ta tsaya, Ubangiji mai girma da ɗaukaka zai sauko domin ya hukunci tsakanin bayi. Ko mun san dai hadisai da dama wanda suka zo akan maganar hukunci. An ce farkon abin da za a fara yin hukunci a wata ruwa, a wasu ruwayoyin shine za a yi hukunci akan jini. Jinin da aka zubar ba ta hanyar da ta dace ba. Ranar alkiyama da wanda ya zubar Da wanda ya sa aka zubar, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya taimaka, dukkaninsu su za a fara zuwa da su ranar alkiyama, za a yi musu hukunci. To amma a cikin wannan hadisin Abu Hurairah sai yake cewa idan Allah ya zo zai yi hukunci, farkon waɗanda za a yi wa hukunci su ne mutum uku. Mutum na farko shine rajulun jama'al Qur'an, shine mutumin da Allah ya bashi alqur'ani, ya baka ilimin alqur'ani, ya baka fahimtar alqur'ani, sai a zo da kai, kai ne na farko. Na biyu, za a zo da mutumin da Allah ya bashi yawan dukiya, shine kathirul mal, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Na uku, za a zo da mutumin da ya tafi wajen jihadi domin kare addini da yaɗa addinin musulunci har ya mutu. Za a zo da shi sai a tsaye da su. Sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce da ma'abocin Alƙur'ani, na baka abin da na saukarwa da manzo na ga baki ɗayansa, na fahimtar da kai shi, mai kai da shi? Sai ce, Allah, ai abin da ne da shi kiyamun laili, karantawa da rana, karantar da shi, sanar da shi, kuma na yi wannan aikin ne don kai. Sai Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya ce da shi, ƙarya kake. Ubangiji yana cewa da shi ƙarya kake, mala'iku sai su ce ƙarya kake. Wannan abin da kake cewa kayi da daddare, kayi da rana, ka gaya mutane, ka koya mutane, kayi ne domin a ce da kai ka fi kowa sanin Alƙur'ani. Sai a zo da mutumin da Allah ya bashi yawan dukiya, daman yana tsaye, sai Ubangiji ya ce da shi, ka san na yalwata maka, na buɗa maka, ban bari ka shiga wata matsala ba, duk wata buƙatar ka na yi maka yadda za ka iya biyan buƙatar ka. Ya ce, Allah, ka yi min haka. Sai ce, to wannan dukiyar da na baka mai kai da ita? Sai ce, na sada zumunci, na yi sadaka, na yi kaza, na yi kaza. Sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce, ƙarya kake, kayi ne domin a ce wani ina da kyauta, wani yana da alheri. Sai mala'iku su ma su ce ƙarya kake yi, ba don Allah kai. Sai a zo da mutumin da aka kashe shi domin taimakawa addinin Allah ko kare addinin Allah. Ya ce da shi, kai kuma ta wace hanya aka kashe ka? Sai ce, ai hanyar da aka kashe na Allah, na tafi ne, kayi umarni da aje a yada addininka, kayi umarni da a bawa addininka kariya, na tafi akan wannan hanyar na mutu. Sai Ubangiji ya ce, ƙarya kake, kayi wannan abin da kai ne har ka mutu domin a ce da kai jarumi, domin a ce da kai watan mutum ne wanda yake jajirtacce. Sai mala'iku su ce ƙarya kake, su maimaita wannan abin da Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya faɗa. Abu Huraira ya ce, a ƙarshen magana sai manzon Allah ya ce, ya Aba Huraira, haula'i thalatha hum awwalu khalqillahi tusa'aru bihim an-nar. Sai ce waɗannan guda ukun, ya Aba Huraira, su ne farkon halittar Allah. A cikin halittar Allah su ne mutane guda uku wanda za a fara babbaka wutar jahannama da su. Wannan bawan Allah da ijiyo wannan maganar daga wajen Abu Huraira shine itaho Sham, da yake mutumin Muawiya ne radiyallahu ta'ala anhu, lokacin Muawiya shine khalifa. Sai ce da shi, na jiyo wani hadisi daga wajen sahabin manzon Allah Abu Huraira, kuma ina son na gaya maka. Sai ce, gaya min wannan hadisin. Ya ɗauko magana daga farkonta zuwa ƙarshe. Sai na Muawiya ya ce, babbar magana. Ya ce idan ya zamanto waɗannan mutanen guda uku haka za a yi musu, to yaya waɗanda suka saura daga cikin mutane, yaya matsayinsu yake? An ce Abu Huraira sai na Muawiya sai fashe da kuka. Waɗanda suke 'yan fada, 'yan majalisa, sai suka ce wannan bakon bai zo za abin kirki ba, ya je ya yi tafiya ya sa shugaban ƙasa kuka. An ce abu sai na Mu'awiya da idin kuka gani suka yi kamar ma ba zai tashi ba, kamar ransa zai fita. Da ya dawo cikin hayyacinsa sai ke cewa Allah ya yi gaskiya, Man kana yuridu al-hayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Ya kafa hujja da wannan aya. To wannan abubuwa guda uku malamai suka ce mu yi la'akari da su a cikin wannan hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ingancin niyya muhimmin abu ne a cikin rayuwa ta musulmi. Kyautata niyya muhimmin abu ne a cikin rayuwa ta musulmi. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da kowa daga cikin mu ya haddace shi, innamal a'malu binniyya, ko kuma ɗaya lafazin innamal a'malu binniyat. Innamal a'malu binniyya. Kun ga a wannan lafazin sai aka ce al'amal, aka kawo shi jami'i, saboda a nuna maka aikin da mutane suke yi wanda ake ganin dan Allah ake yi ko ake ganin ba dan Allah ake ba, kala kala ne. Wani sallah yake yi, wani azumi yake yi, wani sadaka yake yi, wani aikin hajji yake, wani qiyamul layl yake, wani karatun alqur'ani yake, don a nuna maka cewa ayyukan da mutane suke yi wanda suke da kama da aikin lahira sun sha bamban. Domin a nuna maka kuma mahallin da Allah yake la'akari da shi shine zuciya, sai aka ce bin niyya, sai aka kawo ita niyya din sai ta zama to mufrad. A kuma ɗaya lafazin da aka ce innamal a'malu bin niyyat, aka kawo a'mal jam'i, aka kawo niyya jam'i, saboda a nuna maka yadda ayyuka suka sha bamban, suka na nau'anta, suka karkasu, haka na niyoyin mutane suka bambanta. Shi yasa Annabi yake cewa innamal a'malu bin niyya ko innamal a'malu bin niyyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Duk sanda kaga mutum yana sallah, a cikin sallar nasa akwai abin da yake nufi. Wataƙila ya nufi Allah da sallarsa, wataƙila ko bai nufi Allah da sallarsa. Ko kaga yayi azumi ko yayi zakka, sai dai mu a matsayin mu na mutane bayan Allah ba a ce da mu mu yi wa mutane hukunci da niyyarsu ba. Mu za mu yi wa mutane hukunci ne da zahirin abin da ya bayyana mana. Wanda ike zai yi hukunci da niyya shine wanda isan abin da ike ɓoye a cikin niyoyi, shine Ubangiji mai girma da ɗaukaka. Don haka malamai suka ce tunda Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din, to wannan ina nuna mana duk abin da za mu yi mu kula da niyyar, saboda in dan mutane kai ba su da abin da za su baka, in dan wani Allah kai ranar da ake ba da ladan wannan aikin ba shi da abin da zai baka, shi ma ta kansa yake yi. Shi sa ya ce ana aghna shuraka'i an shirk, duk wanda ya haɗa wani da ni a cikin aikin da ake min, inji Allah, ya ce to ni mawadaci ne, babu ruwana da aikin da sai in ban masa aikinsa. Wani abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, riya ba ta yi ba. Riya ba ta da ma'ana, riya ba ta da amfani a cikin rayuwa ta aiki, musamman aikin da ake yi wanda Allah kaɗai shine zai ba da lada a kansa. Shi sa wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake a cikinsa, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa akwai ayyuka da yawa da mutane suke wanda zaka ga ayyukan sun yi kama da aikin da ake yi don shiga aljanna, amma kuma ƙarshen mai wannan aikin ba zai kai shi aljanna ba, sai ya kai shi wuta. Mun san kissar sahabi ko in ce wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda aka fito wajen yaƙi. Sahabbai suka ga irin wahalar da yake sha da irin watan ƙurar da yake tarewa musulmi a wajen wannan yaƙi. Sai suka fara cewa kai wani ba dama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta ne kuma a fagen daga. Sahabbai sai abin ya dame su, suka gaya wannan mutumin za a ce ɗan wuta ne, kuma sun san maganar manzon Allah gaskiya ce. Aka ce sai wani mutum ya riƙe masa wuta, irin abin da muke faɗa a yaran mu, sai ya masa bamba to bamba, ya manne masa duk inda ya shiga ina masa. A ƙarshe sai itarar an masa rauni Ya tsaya guri guda, zafin raunin ya ishe shi, sai ya zara takobinsa, ya kafa gindin takobin a ƙasa, ya ɗago tsinin takobin, ya saita shi saita zuciyarsa, sai ya danna kirjinsa a kai ta fito ta bayan mutu. Wata ruwaya ta nuna ya tambaye shi, sai yake cewa shi fa ba ya fito yaƙin nan ba ne domin taimaka addinin Allah, 'yan kabilarsa ne suka fito yaƙi, ba zai zauna ba a yi da shi ba, ba dan Allah ya fito. Abu na uku, aikin da ba a yi shi dan Allah ba, ba a nufi Allah da shi ba, an sha wahalar banza. Kamar yadda Ubangiji ya gaya mana aikin wasu da ba su amfane shi ba a nan duniya, a lahira ba za su amfane shi ba. Ya ce ula'ika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malu. Dan haka ƴan uwa, addinin nan da muke yi na Allah ne ba na wani ba. Kuma duk wani abu wanda Allah ya ce a cikin wani addinin nan a yi shi, shi ya ce a yi, kuma shi ne zai ba da lada a kansa. So da haka mu yi ƙoƙarin gyara zukatan. Duk abin da za mu yi, mu yi don Allah, kada mu yi don ganin ido. Wani ina nan, bari mu yi. Wani baya nan, ba za mu yi ba. Za mu yi don wani, za mu yi don ganin idon wani. Wannan wanan da za ka yi don ganin idonsa, ranar alkiyama babu abin da mutum zai samu ta hanyarsa, domin shi ma wannan ta kansa yake yi. Daga cikin abubuwa na ban mamaki wanda Ibn al-Jauzi ya kawo a cikin littafinsa na Talbis Iblis, irin yadda shaidan yake yi wa mutane gadar zare, irin yadda shaidan yake rubta mutane. Kuma mutanen da shaidan yake rubtawa, kun ga dai a cikin wannan hadisin, ma'abuta Qur'ani, masu dukiya, waɗanda suka ba da lokacinsu da rayuwarsu domin tallata addinin musulunci da karewa addini kimarsa da martabarsa, amma ga makomarsu saboda ba su yi dan Allah ba. To ya kawo maganganu na irin mutanen da sun yi aiki ana ganin kamar aikin dan Allah ne, amma wala Allah saboda jahilci ko saboda rashin kyan niyya, aikinsu bai musu amfani. Ya kawo kisan mutumin da ya je shigar da kansa ɗaki yana bautar Allah, amma bai je makaranta ba. Daman daga cikin abin da ke sa mutum ya fada cikin riya da rashin yi don Allah, rashin zuwa makaranta. In mutum ya je makaranta, ije aka karantar da shi hadisan da suke magana akan muhimmancin inganta niyya, to zai yi taka tsantsan. Shi sa Imam Sufyan Thauri yake cewa a cikin rayuwata ta addini babu abin da ya wahalar da ni irin abin da ya shafi zuciyata. Ice duk lokacin da na saita ta akan abin da nake ganin nake yi ya zama dan Allah, sai ta faɗare, sai na dawo da ita. Ice na sha wahala akan wannan. Kuma da yawa daga cikin magabata abin da ke damu su ya tabbata a tarihin Usman dan Fodiyo rahimahullah, lokacin da ana kan ganiya ta da'awa, al'umma ta farko ta ko'ina sun karɓi da'awarsa. Idan ya fito daga cikin gidansa ya zo shamaki, kafin ya fito sauran da ake karatu sai ya tsaya ya jaddada niyya. Allah, wannan aikin da muke yi, in dan kai muke, Allah ka taimake mu, in ba dan kai muke yi ba, Allah ka sa mu gyara niyyar. Shi ne Ibn Jauzi ya kawo kisar wani da saboda rashin ilimi da kuma rashin kyautata niyyar da kuma rashin karanta tarihin magabata yadda suke ƙoƙarin gyara niyyarsu. Mu yanzu matsalar mu irin littattafan tarihin magabata wanda suke nuna mana yadda rayuwarsu take da irin jajircewarsu da irin yadda suke ƙoƙarin su kyautata niyyarsu da aikinsu, muna yin nisa da wannan littattafan. Wani ma in ana karanta wani abu sai mutum ya dinga dariya har kunnensa, ya ɗauka ba da shi ake ba. A kaji kaji mazaje, amma shi ya yi tunanin ya kwaikwaya sai ga abin yana wahala. Mutum ya je kulle kansa yana ta sallah, ba ilimi, ba zuwa makaranta, a cikin ɗakinsa ɓera ya mutu. Ɓera da ya mutu ya zama mushe, me ya kamata a yi da shi? Me ya kamata a yi da shi? A jefar. Sai ya ɗaura masa zare ya rataya a wuyansa. Ya ce saboda tausayi na rai, bai kamata wannan ran da ta mutu ba a kasa tausaya mata, sai ya rataya ta yi ci gaba da sallah. Kuma an samu ya kawo kissar wanda Ya zo masallaci yana sallah, aka ce kaga wannan mutumin ya iya sallah, sallarsa ta yi kama da irin sallar manzon Allah da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sai ya ji daɗi. Ana faɗa sai karab a kunnensa, sai ce kuma sai ya kasa daurewa, yana sallah sai ce kun ga sallar nan da nake bayan ita ma azumi nake yanzu na taɓa. Saboda haka ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu dage wajen neman ilimin addini. Kuma neman ilimin addinin nan da za mu yi, mu yi ƙoƙarin mu kyautata niyyar mu. Wannan zai hana kokawa, zai hana rigingimu, zai rage matsaloli a cikin al'umma wajen kowa idan ga ganin ni ya kamata in zama a gaba, wane ya kamata in zama a baya. Idan ya zama to an nufi Allah da aiki, akwai abin da da yawa idan wani ya ɗauke maka sai kai haƙuri tun da dan Allah kake yi. Akwai malamin da yake cewa Abdurrahman ibn Abi Laila shine yake cewa malaminsa ya gaya masa ya riski sama da mutum 120 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kowanne daga cikinsu idan aka tura masa wani al'amari na addini, fata ike yi ina ma ɗan uwansa zai ɗauke masa, in ya ɗauke masa shi ya huta. Shi yasa kuke ganin hatta wajen fatawa, su in an jefa fatawa sai a rasa wanda zai karɓi fatawa. In aka yi sai a ce tambayiwa ne, shi kuma sai ce tambayiwa ne, har sai ta je ta zaga ta dawo gurin na farko. Saboda kowa so ike yi wane ya yi shi ya huta. Amma mu yanzu a zamaninmu da muke ciki, zamani ne yanzu na ɗage da leko da wuya. Kuma wallahi duk inda mutum zai yi ɗage ya saka takalmi saka dale domin a hango shi, Allah shi yake sa a hango mutane. Duk dabararka idan Allah bai so ka leko ba, kana leko kanka sai a ce koma, ba wanda zai ganka. So da haka mu yi ƙoƙari mu yi aikinmu, in dai Allah ya karɓa aikinmu domin huta. Shi sa aka ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka gwada ibadarsu da ibadar tabi'ai, za ka iya cewa tabi'ai ibadarsu ta ninninka tasu, saboda tabi'ai sun san ba matsayinsu ɗaya da sahabban manzon Allah. Sahabban manzon Allah gaba da su suke. Shi sa annabi yake cewa na rantse da Allah, da ɗayan ku zai ciyar da girman dutsen Uhud na zinariya da azurfa, da bai kai kwano ɗaya na sahabi na ba ko rabin kwano. Aka ce saboda me? Saboda kyan niyyarsu. Ice sun yi aiki wanda yake aiki ne in ka duba shi sai ka ce takaitaccen aiki ne, amma saboda kyakkyawan niyyarsu Allah Maɗaukakin sarki ya kumbura aikin nasu, ya kyautata aikinsu. Shi sa annabi yake nuna mana a wani hadisi cewar idan mutum ya ba da abu don Allah, ya nufi Allah, abin da bai fi ɓarin dabino ba, sai Allah ya karɓi wannan abu, ya dinga renansa, ya dinga kulawa da shi har sai ya kai girman dutsen Uhud. Kuma an samu da yawa daga cikin, akwai bawan Allah da ya gina masallaci, ya zuba masa duk abin da ake so, aka ce da shi amma ka yi ƙoƙari, ice laitahu yaqbal, ice ina ma dai wanda aka yi dan shi zai karɓi wannan aikin. Baka sani ba gina masallacinka da kai ya karɓa ko bai karɓa ba, makarantar da ka gina baka sani ba ya karɓa ko bai karɓa ba, sallar da kai baka sani ba ya karɓa ko bai karɓa ba. So da haka mu yi ƙoƙari mu inganta niyyar mu, mu gyara niyyar mu, mu kuma yaƙi riya. Saboda annabi ya ce tana ɓoyewa a cikin al'umma ta inda ba za a ganta ba. Sai kai ta yin abu kai kana ganin babu wata matsala, amma sai an je lokacin da ake ba da lada sai a ce babu kai. Imamu Zahabi a cikin littafinsa na Alkaba'ir ya kawo wani asar, duk da wasu na cewa asar ɗin akwai magana a isnadin haka, amma dai sun ce yusta anasu bi, yake cewa akwai masu kiran sallah da masu limanci da masu abu kaza na ilimi, idan alkiyama ta tsaya akwai waɗanda sai an zo an bi layi ana ba da ladan irin wannan aikin. In ka zo maimakon an ganka a layi, mala'iku sai su fitar da kai, sai me yasa ka zo nan? Ka ce ai ni ma ina wannan aikin. A ce ba dan Allah kai ba, saboda mutane su yaba maka, kuma sun riga sun yaba a duniya, ka samu ladanka. Yanzu sai ka nemo aikin da za ka hau ka huce. Allah ya tsare mu, Allah ya gyara mana zuciyarmu, ya kuma ba mu ikhlasi da aiki dan Allah, ya kuma nesanta mu da yin riya. Saboda kada na cike muku lokaci, ina ganin maganar da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa zai yi za ta fitawa muhimmanci da amfani. Zan tsaya a nan. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
So, alhamdulillah, jazakallahu khairan. Mun saurari nasiha takaitacciya mai kuma fa'idodi masu yawan gaske daga Dr. Muhammad Nazifi Inuwa, jazakallahu khairan. To, abu na gaba shine kamar da ya faɗa, za mu gayyato babban malamin mu Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa domin ya zo ya ɗora wato tasa faɗakarwa ne. Akramakallah, fadl mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 23 ga watan Rajab 2044, 2440, 30 ga watan uku 2019, 1440 afwan. A kamar yadda kuka ji ɗazu a wajen walimar sauka Alƙur'ani, wannan tafiya ba wai shirya ta aka yi musamman ba, wani dalili ne ya taso da ita. Abin da ya taso da wannan tafiya, kamar yadda kuka ji ɗazu, Alhaji Balatinka shi ne ya buga mun waya yana tambaya akan sun shirya za su gudanar da walima ta majalisinsu da suka yi na sauka Alƙur'ani. To sai malamai suka kasu biyu, wasu suka ce bid'a ne, shi taron da ake yi bayan an sauke Alƙur'ani bid'a ne. Suka kawo littafi daga cikin fatawa ta Lajanatu Da'ima lil Fatawa wal Irshad ta ƙasar Saudiya, wanda malaman sunna guda biyar suka yi fatawa akan cewa wannan taro da ake yi bayan an gama saukar Ƙur'ani, a yi walima a tare, a bada alluna, a yi darasu, bid'a ne, saboda Annabi bai ba, sahabbai ba su ba, sannan kuma khulafa'ur rashiduna ma ba su ba. Da haka suka ce kada a yi wannan taro. Wasu kuma daga cikin malaman da aka tambaye suka ce ba wani bid'a, amma so a yi. Suka kawo nasu hujjoji da nasu dalili. Daga ciki akwai asar guda biyu. Ɗaya ana dangana shi ga Umar, Ɗaya ana dangana shi ga Abdullahi bin Umar. Amma idan ka koma sharhin Muwatta Malikin na al-Imamul Baji, daga cikin mashahurai zakakuran tsayayyun kafaffun sanannun mashahuran almajiran Imam Malik wanda suke wa maganganunsa sharhi, ya kawo bayan asar ɗin da ke cikin Muwatta cewa Abdullahi dan Umar ya zauna ya yi ta karanta Baƙara, ya yi ta muraja'a Baƙara har sai da ya shekara 4 a watar waya, ya shekara 8 a watar waya, ya shekara 12 a watar waya, yana dirasa da bincike a cikin suratul Baƙara. Ranar da ya je ƙarshen Baƙara sai tara mutane, ya samo garjejen raƙumi ya yanka, ya ce wannan yayi ne domin yin godiya ga Allah da ya sa ya sauke suratul Baƙara. To ruwayan guda biyu ce, wata an dangana wa Umar cewa akan Umar kissar ta faru, wata ruwayan an dangana akan Abdullahi dan Umar ɗansa ta faru, wata ruwayan ta nuna ya faru ga Umar, ya faru ga Abdullahi bin Umar. Amma waye a cikinsu ya yanka wannan gabjejen raƙumi? A cikin Muwatta Malikin ya nuna Abdullahi dan Umar shine yanka wannan raƙumi. Siraka duk da malamai wasu sun ce wannan asar guda biyu yana da rauni, amma dai aikin khatmul Qur'an in an gama ya nuna salaf idan ɗanka ya haddace Qur'ani ko ya sauka mai kyau, abin farin ciki ne da ci gaba da za a taru a ci abinci a yanka a yi wa Allah godiya. Malamai na uku kuma suka ce tafsili za a yi. An ce tafsili shine a raba abin gida-gida. Suka ce idan an yi taro bayan saukar Ƙur'ani ne li shukur ni'matil hibs wa shukur ni'matil khatmul Qur'an, dan awa Allah godiya bisa haddace Qur'ani ko bisa iya karatun Qur'ani kawai, dan wannan aka yi to mashru' ne kuma ya halatta. Amma idan an yi ne da nufin cewa wannan abin Allah ne ya sa ko annabi ne ya sa ko sunna ne, to kuma ya tashi daga halacci ya koma haramci. Da haka sai suka yi tafsilin tafsiri. To wannan ya sa na ce to ya kamata, duk da yau ya kamata, yanzu haka ya kamata a ce ina Madina, yau zai kamata in tafi Madina, amma sai na canza bikin ɗina ya koma Litinin saboda in halarci wannan. To ni abin da ya ban sha'awa ba saɓanin malaman ba, dama an saba saɓanin malamai. Wato da aka ce mun wasu manyan mutane sun yi saukar Ƙur'ani, to shine ni ban taɓa gani ba. Abin da na saba halartar sa a sauka ta yara da ta mata, amma a ce ɗan kasuwa ko ɗan siyasa ko ma'aikacin gwamnati, injiniya ko doktor ko waye, a ce wai sun buɗe majalisi har sun sauka, to ni wannan ne ban taɓa zuwa ba gaskiya. Saboda manyan an fara karatunsu ba a gamawa, ana yi suna guduwa, ana yi suna guduwa. Mun ga da wannan, mun ga da wannan da so. In ka buɗe, ka tambayi malamin can liman kai, in ka buɗe majalisin manya ka sa musu littafi, to wanda za ka fara da su daban suke, wanda za ka zo tsakiya da su daban suke, wanda za ka ƙare da su daban suke. So da shi babba in bai zo ba, ba a cewa me yasa baka zo ba, ba a mafaɗa, ba a dukansa. In ya makara ba za a ce me yasa ya makara ba, in bai zo ba, ba za a ce me yasa bai zo ba, in ya daina zuwa ma ba za a ce me yasa ya daina zuwa ba. So da an san yana da hidimomi da hulɗoɗi da abubuwa da yawa da za su sa wata ran da wuya a ce kana zaune guri guda har ai saukar Qur'ani. So da hidimomi da hulɗoɗi da tafiye-tafiye da manya suke da shi, musamman masu hidimar kuɗi da masu hidimar siyasa da ma'aikatan gwamnati. Wani za a fara da shi ma sai a yi mata transfer, na ma'aikatan gwamnatin tarayya ne ko na jiha ne, sai a mai da shi wata local government. Wani ya canza wani aikin, wani karatu ya zo ya gama ya tafi, Wani dama wata buƙata ta kashi yankin ko gurin ya gama ya tafi. Wani yana hulɗa a Kano ya koma Abuja, ko ya dawo Gombe, ko ya koma Bauchi. Kaga da wuya a ce an yi khatama da shi. To wannan yasa na ga ya kamata mu zo mu shaida. Kuma na ɗauko Dr. Muhammad Nazif Inuwa. Shi Dr. Muhammad Nazif Inuwa ya yi digirin farko a Alƙur'ani, ya yi digiri na biyu a Alƙur'ani, ya yi digiri na uku a Alƙur'ani, yanzu yana neman profesa a Alƙur'ani. To kaga shi da ana yin bango ma, kaga sai a yi masa bango kawai. To na ce zo ka raka ni mu je Gombe don wannan. Sannan na biyu, muna godiya da ta'aziyya da aka yi taimun na rasuwar mahaifiya. Wasu sun je da kansu, wasu sun mun waya, wasu kuma sun ta aika saƙonni iri-iri. Ko lokacin da Usama ya postin, sama da mutum miliyan 3 suka yi gaisuwa, banda wanda suka tashi suka je da kansu, da muka yi kusan kwana 18 muna karɓar mutane daga jihohi daban-daban, daga ƙasashe daban-daban. Mun gode da addu'o'i da aka yi, Allah ya saka da alheri. Ita kuma wannan mahaifiya tamu, Allah ya sa tana aljanna Firdaus. Allah ya yafe mata kusakuranta, Allah kuma ya saka mata da aljanna. Wato mutum ba zai san zafin mutuwa da ciwonta ba sai ranar da babarsa ta mutu. Shine za ka san amma mutuwa. Saboda ita mahaifiya ita ce za ta nuna maka soyayya ta gaskiya, za ta nuna maka ƙauna ta gaskiya, kuma za ta yi maka nasiha ta gaskiya. Kuma za ka ji kamar kana da kariya, kana da wani ginshiki da kullum addu'o'inta, shawarwarinta, maganganunta duk na alheri take yi. Wannan sukan ƙara mutum ƙarfin gwiwa, su ƙara mutum karsashi, su ƙara masa dagewa. To amma lokacin da ka ga ba mahaifiya ɗin nan, sai mutum ya fara ɗan taka birki wasu abubuwan da yawa. To muna fata duk iyayenmu da suka rasu Allah ya ji kansu, wanda suke da rai kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya da su, kuma Allah ya raba mu da su lafiya. Kuma in mutum ya rabu da iyayensa lafiya, suna ma addu'a, suna sa ma albarka, suna faɗa alheri a kanka, haka kuka rabu, to ka gama arzikin duniya, sai ka jira arzikin lahira. Domin annabi ya ce ridar rabb fi ridal walidai, yardar da Allah zai maka to ya saka ta a cikin yardar iyaye. So idan iyayenka sun yarda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. Sannan idan mutum ya samu iyayensa sun tsufa, bai tsaya ya musu hidima, bai tsaya ya kula da su ba, bai tsaya ya kyautata musu ba, har suka rabu ba sa jin daɗin zama da shi, to wannan an ce an kai shi wuta, ka a bar shi a sama, a nemi ƙurya. An san ƙurya ko? Can ƙasa a saka shi a nan. Annabi ya ce amin. Jibrilu ne ya faɗa haka, kuma annabi ya ce amin. So da haka kowa ya san babansa yana da rai, babarsa tana da rai, to ya je ya zauna da su lafiya, ya je ya kyautata musu, ya je ya musu biyayya, ya je ya musu ladabi, ya je ya faranta musu rai, ya je ya sa musu farin ciki, ya je ya nemi albarkarsu. Kun ga wani jihadi za shi, kun san jihadi shine iri biyu ne, akwai aljihadu talabi, akwai aljihadu difa'i. Akwai jihadin a kawo maka farmaki gida ka fito ka kare kanka. Akwai jihadin kuma kai za ka fita inda makiya suke domin ka je ka tunkuɗe sharrin da ake jin za su iya zubowa kan musulmi. To wani ya yi ɗamara ya fito za shi jihadi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, a hayyun walidak, babanka da babanka suna da rai? Yace eh ya rasulullah.
Ya ce fa fihi ma fajahid. To jihadin ka je ka kula da waɗannan tsofaffin. Ka je ka kula da babanka, ka kula da babanka, shine jihadinka. Akwai wanda ma ya zo annabi ya tambaye shi, ya ce ya ka baro iyayenka? Ya ce da na ce musu zan fito sun fashe da kuka. Annabi ya ce ka bar iyayen naka suna kuka? To je ka ka sa su dariya yadda ka baro su suna kuka. Ka je ka faranta musu yadda ka sa su cikin kuka. Yanzu mutum nawa ya sa babansa kuka? Mutum nawa ya sa babarsa kuka? Mutum nawa iyayensa suke cikin baƙin ciki da ɓacin rai da damuwa da tashin hankali saboda shi ya saka su a ciki? To ya za ka saka babarka a cikin musifa, ka sa babanka a cikin musifa, kuma wai ka zo kana neman ilimi, ko ka zo kana neman kuɗi, ko ka zo kana neman mukami, ko ka zo kana neman ɗaukaka ta ina? La'antar uwa ta bi ka, la'antar uba ya bi ka, baƙin cikin iyaye sun bi ka, ɓacin ran iyaye sun bi ka, kukan iyaye sun bi ka, ya za ka gama lafiya? Saboda haka za ku ga bayan tauhidi abin da yake take masa baya a Alƙur'ani shine uwa da uba. Bayan tauhidi, kun ga banu Isra'ila Allah ya sauka musu da doka 10 a cikin suratul Baqara. Wa iza akhadna mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce me? Wa bil walidaini ihsana. Kan ku bauta wa kowa sai Allah, sannan uwa da uba. Kun ga an kira kowanne uba, uwa mun ne muke cewa uwa da uba, amma a shari'a mahaifi da mahaifiya ake cewa. Shine walid, walida, wacce ta haife ka, wanda ya haife ka. To su biyun nan Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Sannan ka shiga cikin suratul Nisa aya ta 36, zaka ga Allah ya faɗi wasu dokoki guda 10 nan ma. Doka ta biyu bayan tauhidi shine iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai me? Wa bil walidaini ihsana. Idan ka shiga cikin suratul An'am akwai wasu dokoki nan ma guda 10. Qul ta'alu, ita ma doka 10 ce. Ta biyu, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Idan ka shiga cikin suratul Nisa akwai wasu dokoki guda 18, sai Allah ya buɗe su da wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Suratul Isra, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai me? Wa bil walidaini ihsana. To a nan ba tsaya a nan ba, sai ce in ma yablughanna me indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Allah ya ce in suka tsufa rigima gare su. Idan babanka ya tsufa, babanka ta tsufa da yawa, to rigima za ta ɗauko ma wani ya ta ɗauko rigima yana shiga ƙarƙashinta, kuma ta sa ka yi dole ba ka so, kuma dole ka yi. Allah ya ce to kaka ce mata baba na gaji, ko ka fara tsaki, ko ka fara gunguni, ko ka fara zumɗe, ko ka fara yi da ita. Ka sa akwai wanda zai koma gefe, ce wallahi baba ya matsa mu, wallahi baba ni ta dame ni wallahi. In kuma ya zo sai ya faɗi ya ladare. To wannan ma sai an rubuta maka alhaki. In ka zagi babanka ko babanka a bayan gidansu sai an rubuta ma alhaki. Wasu sun guji iyayensu, ya bar babansa a ƙauye, shi ya dawo birni. Ya yi kafcecen gida, ya bar babansa a cikin na bunu. Wani ya yi ƙaton gida, ya saka matarsa, ya yi boys quarters, ya sa uwarsa. Ya yi wa 'ya'yansa ɗinkuna masu kyau, ya yi wa matarsa ɗinkuna masu kyau, ya gyara musu ɗakinsu. In kaga inda ya saka uwarsa, ko kare bai kamata a saka a gurin ba, kuma mai arziki ne. Wannan ba zai ga da kyau ba. Wani mutum ya ɗauko uwarsa ta tsufa, kuma ga ta da rigima, ta tsufa, ta ce wai sai an je maka da ita haka.
Ba ta iya tafiya, ba ta iya komai, haka zai yi majanyi ya goya ta a baya. Kun san maka kuma da aikin tafiya ne, ɗawafi tafiya ne, sa'ayi tafiya ne, jifa tafiya ne, Muzdalifa tafiya ne, Arfa tafiya ne, duk ko ina tafiya ne. To da haka zai goya ta da majanyi yana zagaya Ka'aba da ita. In ya gaji ya kwance ta ta huta, shi ma ya huta, ya sake ɗaura ta a baya. A lokacin Abdullahi dan Umar, sai hango Abdullahi dan Umar yana zaune, sai je mafatawa. Yace a tarani kad addaituha haqqaha, kana ga ko na biya ta haƙƙin ta? Yace wallahi la tastati an tu'addiyaha haqqaha li'annaha kanat turabbika wa anta saghir wa tatamanna laka al-baqa, amma anta fatakhdumuha wa hiya ajuza wa tatamanna laha al-fana. Ce wallahi ba yadda zaka ka iya biyan babanka haƙƙinta, domin tare ne ka kana ƙarami tana maka burin ka girma, kai ko kana mata hidima ta tsufa, kana burin Allah ya raba. Ya ce ina gyatuman nan, har yanzu tana nan? Wallahi yanzu tana, to Allah ya raba ku lafiya. Kaje na amin amin, ya gaji. Uwa ce kadai za ta riƙe 'ya'ya 10, amma wallahi na ga uwar da 'ya'ya 10 suka kasa riƙe ta. Wannan sai ce to yanzu kai ni fa jiya na kai sabulu, kai yau ba za ka kai mata omo ba. Wannan dinga cewa jiya fa ni ne mata dinki, kai ba za ka yi yau ba. Mutum 10 sun kasa riƙe uwa ɗaya, amma su 10 duk ta haife su, ta goya su, sun sha nonanta, ta sha wahalar su, amma sun girma su 10, kowa wa yana bawa wani hidimanta. To kai ni na kai mata ruwa yau, kai ka kai gobe. Jiya fa ni fa na kai, wa kai me yasa kake haka ne? To ka kai yau. Ni fa ne mata dinki, to kai yi wannan. Na sai mata sabulu, kai ka kai. Jiya fa 10,000 na bata, kai kai mata yau. Wai an kasa hidiman ma gudu ake. Wani ma gani yake in kuna da uwa da shi, idan kana ta yin abu yaki kamar ya maka wayo, ya zame, ya baka da hidimar uwanka da babanka, shi ya zame. Gani yake kamar ya maka wayo, kai kake ta wahala da su, shi ya zame. Bai san a nan albarkar take ba, a nan alherin yake ba, a nan yardan Allah yake ba, a nan samun aljanna yake ba. So da haka ƴan uwa, kowa ya je ya sulhu da babansa. Ta wani ya ce to ai ni malam, ni Ahlus sunna ne, babana dan bid'a ne. Ko ni musulmi ne, babana kafiri ne. Ko ni mai tauhidi ne, babana mushriki ne. Ko ni mutumin kirki ne, babana lalatacce ne. Duk Allah ya san akwai irin waɗannan iyayen, kuma ya ce haka a kyautata musu. Shine a cikin surat Luqman, wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain anashkur li wal walidayka ilayya al-masir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufan wattabi sabila man anaba ilayya. Wa in jahadaka, ka duba tafsirin Qurtubi da Ibn Kasir, bayanin da suka akan wa in jahadaka da kisoshin da aka kawo na Sa'ad bin Abi Waqqas akan yadda uwarsa ta ta ƙoƙarin sai ya fita daga musulunci, bai daina mata biyayya ba ko bai fita daga musulunci ba. Daga babanka kana sunna ya ce ka daina, sai ka ce baba duk abin da ka sani in yi zan yi, kuma ba zan daina maka biyayya ba, ba zan daina girmama ka ba, ba zan daina maka addu'a ba, amma ba zan daina ba kuma. Ya dage, ka dage, amma dagewar ba ta rashin kunya ba, dagewar ba ta fitsara ba, dagewar ba ta reni ba, dagewar ba ta ƙauracewa ba, dagewar ta ƙauna. Idan kuma ka ga babanka Allah ya jarabce shi da wani mummunan hali ko ta mummunan sifa ko wani ɗabi'a, to kai kuma sai kai ta masa addu'a, sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Ku duba irin shirkar da baban Annabi Ibrahim yake, amma bai bashi a ciki ba, ya ce salamun alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka baba, sa astaghfiru laka rabbi, zan nema maka gafarar Allah mahalicci na akan ya maka gafara. Kuma sai da ya cika wannan alƙawarin, ya ce rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Annabi Ibrahim ya yi ma iyayensa addu'a. Annabi Nuhu Ya yi wa iyayensa addu'a, rabbi gifirli wa liwalidayya wa liman dakhala baytiya mu'minan wa lil mu'minina wal mu'minat. Annabi Isa ya ce wa barran bi walidati. Shi annabi ne, amma ya ce ni mai biyayya ne ga babata, walam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Domin abin da ke kawo jabberanci da tabewa, munana alaka da Allah da munana alaka da iyaye. Sai Isa ya ce ja'alani muqima salati, a menene? A ba wancan ba, Annabi Ibrahim da ya addu'a wannan yake cewa yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Kafin ya ce wa barran bi walidati, me ya ce? Atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sai ce wa barran bi walidati. Kun ga as-sala kyautata alaka ne da wa? Da Allah. Waz zaka kyautata alaka ne da me? Da mutane. Wa barran bi walidati fa kyautata alaka ne da iyaye. Sai ce wallam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sai malamai suka ce duk mutumin da ya munana alaka da Allah, ya munana alaka da mutane, ya munana alaka da iyayensa, to sai ya juye ya koma jabbaran shaqiyya. In an ce shaqi shine wanda ba ka da nasara a cikin komai. In karatu kake sai ka faɗi, in siyasa kake sai ka faɗi, in malanta kake sai ka faɗi, in kasuwanci kake sai ka faɗi, kai ko bal kake sai ka faɗi, ba za ka ci ba, ya kore ka. Duk kulab ɗin da ka shiga sai ka zama kai ne mujiya, ka jawo an ci su shida ba ko ɗaya, saboda alhakin uwa da yake binka, bal ɗin ma ba za ka yi nasara a cikin ta ba. So da uwarka tana la'antarka. Shi yasa Allah ya faɗi wancan a cikin sura wancan. Ko yaya ka samu haifanka, haka za ka yi haƙuri da su. Wani ya samu babansa mai faɗa, babansa mai faɗa, wani ma ya samu lokacin da ka taso uwar da uban sun rabu. Akwai wanda ya zo yana gumi, ya same ni a ofis da yamma, ya ce mun, malam, tun safe ban ci abinci ba. Na ce me ya faru? Ya ce babata ta kirawo ni, ta ce min ni na haife ka? Ya ce eh. Ta ce to in baka saki matarka ba, ba ni ba kai, ko na mutu kada ka zo kan gawata. Kuma shi yana son matar, suna zaman lafiya da shi, amma ba sa zaman lafiya da babarsa. Ita kuma uwar ta ce lalle sai an rabu da matan nan, shi kuma yana son matan nan. Na ce ka gamu da jarabawa, ya za a yi? Muka ga ya za mu shiga mu shawo kan mahaifiyar nan akan ta haƙura. Muka naɗa wakilai, aka je aka same ta. Ita samun nata ma sai ka yi dabara, domin inda muka je mata kai tsaye muka ce mun zo ne akan maganar wane, to abin da za ta ce ya kawo ƙararta hisba, to abu ya ƙara rikicewa kuma. Saboda haka sai muka canza bayani. Dama an yadda in za ka yi sulhu ka canza bayani wanda zai kai ga maslaha. So da haka na ce in sun je su ce ɗanta ya zo yi min fatawa ne akan zai saki matarsa. Shi ne na tambaye shi dalilin me yasa za ka saki matarka. Yace babata ce ta ce in sake ta, shine nake gaggawa domin in mata biyayya in saki matar. Ni kuma na ce dakata, bari in je in same ta in ji me ya faru, in ba ta haƙuri. Saboda haka aka yi mata dabara, aka yi mata hikima, aka lallashe ta, ta faɗi wasu dokoki da wasu ƙa'idodi da wasu sharuɗa na gaskiya da ba na gaskiya, muka ce duk mun karɓa, mu dai kada auren nan ya mutu. Saboda in ya sake ta ma ba zai iya rabuwa da ita ba. To na ga wannan. Akwai wani shi kuma da baban da babar ne suka haɗa kai suka ce sai ya saki matar. Shi kuma ‘yan uwansa ne suka haɗa faɗa tsakanin matar. Shi yasa in kana da ya bazawara, Ko kanwa bazawara, in kaga tana zirga-zirga a gidanka kuma kana da uwa da rai, to kai a hankali. Allah kun ba su aka ci ba sai ta cinna wuta. Yanzu wata kawai sai ta tafi gidan babar ta fashe da kuka. Ni da gidan dan uwana na je an hana ni abinci, an wulaƙanta. Ce dan uwan naki wace ce ta wulaƙanta ni? Ni na daina zuwa wallahi baba, ban ga miki danki wani abu ba, amma ni dai wallahi na daina zuwa gidansa, an ci mutunci na, an wulaƙanta ni, sai da aka zage ki ma. Wannan ta fusata, ta fusata, ta tafarfasa, ta tafarfasa. To akwai waɗannan, to aka cinno masa wannan. Ita kuma matar tasa ba ta son magana kishiya. Sai kawai wata daga cikin yan uwana sai ta buga mata waya, babanmu da babanmu da wane sun umarci wane ya ƙara aure. Ashe rikodin take. To ya ƙara mana, ina ruwana? Ta ce ta san tana da fushi, baba ce ta ce sai ya ƙara shi. To ko ma baba ce ta je ta sa ya ƙara mana, me ya dame ni? Ta je sake tsokano ta akan magana, har dai kai ta fusata ma ta ɗungumawa babar da baban da duk wani dangin su gaba ɗaya a shari'a. Da suka yi wannan rikodin, kawai sai suka dinga bin dangi, sai a je a fashe da kuka, a ce matan wani ta zagi wani, sai ta fashe da kuka, ni wannan musiba Allah ne, wallahi wannan musiba, matan wani ce ta zagi wani, sai nan ma a fashe da kuka. Aka zo aka tari gida aka yi ta kuka, shine aka sa shi a gaba cewa sai ya sake ta. Shi kuma ya ce wallahi ba zai sake ta. Aka tarkato da uban da uwan da dangin da ƴan uwan da waye, aka zo gurina. Uban ya ce in dai wallahi in baka saki matan nan ba, ba ni ba kai. Uwan ma ta ce haka, ƴan uwa ka eh wallahi ma. Na ce kai, na ce duk wanda yake ofis ɗin nan kam ya fita. Abinda nake so a ban mun mutum uku kawai, da babansa da babarsa da shi da matar, huɗu, duk rago su fita, duk na kori wannan dangi. To da na fitar da dangin gaba ɗaya, sai na ce wa matar ita ma ta koma waje. Sai suka zama su uku. Na ce me ya faru wajen? Ai kaza kaza kaza, kaji kaji kaji. Na ce to ku kun san makirci aka shirya. Tunda ya aka yi aka yi rikodin, me ya shigo da magana aure kuma an san tana da zafin kishi. Saboda haka tsokano ta aka yi, aka fusata ta, ta faɗi wannan magana don ku a zuga ku, su kuma su sa a sake ta. Na ce abin da ya faru kenan. To mun ji duk da haka malam, amma yanzu duk dangi sun san maganar nan, ƴan uwa sun san maganar nan, ya yi mata ɗaya. Don martabar mu da matsayin mu ya tsaya. Na ce in ya ɗaya shi kenan, eh daga baya duk an suka samu labari mun isa mu sashe sake ta, to daga baya sai ya da ita. Na ce kai ka taɓa sakin ta? Ce bai taɓa sakin ta. Na ce ko baya da za su ce ai wannan kawai shine hanya, domin mu yanzu idan ba a sake ta ba za duk dangi sun ji an yi zagin nan, kuma mun yi mun yi da shi yaƙi, kuma yanzu a ce an wuce a haka malam, to mu kuma za mu taɓa yarda ba, ba sulhu ba wata matsala, sai an mata guda ɗaya. Na ce to a kira ta ta zo. Na ce kina cikin tsarki yanzu? Ta ce eh. Na ce to shi kenan, yanzu kai yi mata saki guda ɗaya. Ya ce ina. Allah ba zai sake ta ba. Aka yi aka yi aka yi, shi ba zai sake ta ba. Na ce duk raguwar, na ce na lallashi wanda uban suka fita, na ce kaga hikimar shi ne idan kai mata saki ɗaya, ya ce ai shi ba zai iya rayuwa ne babu ita saka ɗaya ba. Ya ce saboda ya ce malam ni mutum ne mai muguwar kasala, mai mugun bacci, mai mugun daƙiƙi ma. Ya ce kaga matan nan, ya ce wallahi ƙarfe 4 take tashi, ta yi wa yara wanka, ta yi musu abinci, duk na bacci fa ta kai su makaranta, duk sai ta gama wannan ta zo ta zuba mana ruwan, kuma ni ma ne wanka, ta zuba mana abincin na ci. Ita ce gidan kaf. Za ka ni ba abin da nake, ita take kula da yara, ta kula da ni, ta kula da yara. In na kore ta shikenan kuma ni ya zan da yara, ya zan da kaina. Sai ce to abin da za mu yi dabara yanzu, ka gane, Idan ka ce ka sake ta, in ta je gida sai ka dawo, sai mu ba su haƙuri, sai ka dawo da ita. Saboda ai an zo wani kikikaka ne da ba za a iya warewa ba sai ta wannan hanya. Nace kuma kaga hadisin Abdullahi dan Umar, haka suka yi da babansa Umar. Ya auro mata yana so, Umar ya ce sai ya sake ta. Abdullahi bin Umar ya ce shi ko ba zai saki matarsa ba. Ƙarshe sai da aka tafi shari'a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sakatta din. Abdullahi dan Umar ya zo ya sake ta tana al'ada. Annabi ya ce wa Umar, umarce shi ya dawo da ita. Shine aka umarce ta aka dawo da ita. Nace a nan ne ma aka samu matsalar sakin mace tana al'ada yayi ko bai yi ba. Malamai suka ja daga, mafi yawa jamhuru suka tafi akan saki a cikin jinin al'ada yayi. Wasu 'yan kaɗan da nasu hujjojin suka tafi akan saki a cikin jinin al'ada bai ba. Nace amma asalin kissar ta faru ne akan Abdullahi dan Umar, saboda ya auro mace babansa Umar baya son ta. Da'a ce ga iyaye ta ja aka yi wannan saki. Da kenan lallashe shi sai ya ce to shikenan ya sake ta. Uban ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah ce to yanzu to nace to dangin su dawo. Dangin suka dace to yanzu an sake ta. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nace saboda aiwa iyaye da'a kaza kaza kaza, amma an yafe wa juna yanzu duka sun samu albarka, sun sa mata albarka. To ba zai da ita ba. Nace a'a, wannan ko ba haƙƙin ku ba ne. Dawo da ita ba haƙƙin ku ba ne. Su da aka dai nace ayi addu'a, aka yi addu'a aka sallami iyayen. Suna fita sai dawo ce na dawo da ita. Wato shi yasa nake tausayawa duk mutumin da ba a samu fahimta. Farkon za ka yi aure in kana da baba, kaga yanzu mata har suna kiran uwa virus. Sai a ce yana da virus. Irin 'yan matan zamanin nan marasa kunya, sai a tambaye ka wai kana da uwa? An ce a'a, yana da virus. Sai an nemi antivirus mai ƙarfi sannan wannan tsohuwar matsala za ta kawo mana. Wai uwarka ce virus. To kuma akwai matsalar haɗuwa da mahaifiyarka a gida ɗaya, akwai kuma matsalar ka kai ta nesa. Duk wanda akwai rigimarsa. Sannan in kana da mata biyu ko uku, wata in akwai mai wayo za ta yi ƙoƙari ta alaƙanta kanta alaƙa mai kyau da babanka, sai ta samu fada, sai ragowar a samu matsala. Yanzu akwai wani da ya auro ta mai wayo, ita da ta zo ta ga virus ɗin, wato sai ta yi ƙoƙari ta shiga jikin babar, ta je ta mata wanki, ta mata kaza, har sai ya zama uwar ta fi son ta fiye da shi. Idan ta cizguna mar, ta yi ba daidai ba, in ya je ga ta ce kai, wannan yarinya ya albarka, yan mutunci, yan manyan mutane, Allah ka taɓa ta sai na tsine ma. Aka yi haƙura ta dinga azabtar da shi, sai ta je ta yi wa uwar ladabi, shi kuma ta zo ta ɗanɗana masa. Ko bai isa ya magana ba saboda ta shiga jikin babarsa. Da kaga wannan muguwa ce. Kamata yake haɗa biyun, ki kyautata masa, ki kyautata wa iyayensa. Inda an zauna lafiya. Eh, ita ce virus ɗin ana. Akwai wani da ya kawo wani abin nan, babansa irin mutane, akwai kasa, akwai wasu mutane masu ra'ayi ne, ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, suka kafa akan abu sai an yi shi. Kuma iyaye sun fi wannan. Shi yana da ya, kuma al'adar iyayenmu su a da ba a zuwa zance. Kawai mutum zai baka yarsa ne kawai shikenan, ko tana so ko ba ta so, ko ta da ko ba ta yi ba. To uban yana da wannan ra'ayin har yanzu. Sai zama shi ma ɗan nasa ya haifi ɗa, ta kai shekara 18, ta gama sakandare. Kawai kuma akwai wani mutum abokinsa ne yana da ɗa, kawai sai ya ce masa ya turo ɗan ya je ya ga jikan tasa, in ta masa ya bashi. Kuma yaran zamani ba a musu wannan karan tsayin da aka yi wa iyayen suka yi, da amma yanzu yaran zamanin nan wahala su ci a gare su, ba irin na da ba ne. Sun yi Karatu sun waye, sun karanta tafan soyayya, sun ga kisoshi da labarai iri-iri. Yanzu ko kana son ka bawa yakka mutumin kirki, sai ka yi ta masa kamfen ta gamsu da kanta ta ce tana so. Amma ba ka bari sai ta ce ka mata auren dole. To ita kuma tana da saurayi. Su da wancan ya fara zuwa sai ta fara masa wulakanci. Sai ta gaya wa saurayin cewa ni ina da wanda nake so, da ka haƙura. Ya ƙi haƙura saboda uban kakan ya kafe, ya ci gaba da zuwa zance. Sai ta gaya saurayin, ta nemo lambarsa ta ba saurayin. Saurayin ya buga masa waya, kai wallahi in baka daina kula wance ba sai na farɗe ka. To yaji an ce za a farɗe shi, sai ya fara ɗan jan burki. Sai suka ga duk da haka bai daina zuwa ba. Sai aka yi ƙoƙari aka nemo lambar babarsa. Sai je samu wata mata. Wannan kes ɗin SS ne suka yi, daga nan suka yi transfer ɗinsa gurin. Sai aka nemi lambar wata mata, sai aka bata cewa ta kira uwar, ta gaya mata cewa idan bata hana ɗanta zance da wance ba a bakacin rayuwarsa. To a gaya babarka wannan. Su da aka kira babarsa aka gaya masa, kawai babarsa ta rikice ta ce ba shi ba yarinyar nan. Da aka sai daina zuwa. To da aka gaya wa kakan cewa wannan ɗan mutumin nan naka mai zuwa zance ya daina zuwa yanzu. Amma ana jin ƙanwar babar yarinyar ita ce ta buga wa babarta waya, ta ce in ya zo za a yi masa kaza. Shi kuma da ya fusata sai kira ɗan nasa, kira matarka, ya kira ta, ya kira babarsa, ya kira kishiyar babarsa, ya kira ɗayan su uku. Ya ce ke ce kika sa ƙanwarki ta bugawa suwa na waya ta ce kaza? Kafin ta ba da amsa sai ce rubuta mata saki uku. Sai waɗannan kishiyoyin babatarsa suka ce ko dai biyu, sai ce a uku. Suka ce don Allah a yi ƙoƙari, kaga maimakon su ce a hana, sai suka ce don Allah a mai da shi biyu, sai ce uku. Sai kira ƙanin sai ce yaka ɗauko masa takarda da bairo ka bashi ya rubuta mata saki uku, ka sa shi a gaba, ka je ka tabbatar an kai wa iyayenta. Shi kuma sun kusa shekara 20 ba wata fitina, ba su da wata rigima, suna zaman lafiya. Ya rubuta takarda, aka yi haƙuri dai uban aka sa biyu, yadda aka sa biyu aka mai, aka cire uku aka mai da shi, aka ɗau takarda aka je aka wa yarinya. Shi kuma ya rikice akan yana son matarsa. To kes ya tafi a ofishin SS. SS suka ga to ya wannan kes ɗin ba ma ya fi kama da na social abin nan, saboda haka sai suka dawo mana da shi. Aka zo aka yi ta yi har muka gano ita wannan matar da ta buga waya, ita kuɗi ya bata wancan tsohon saurayi. Aka taho da wancan tsohon saurayi da wannan matar da ya bata kuɗi ta bugawa babu wancan waya, duk aka zo da su gaba ɗaya, aka zo duk aka mai da magana. Sai na ce aika wa mahaifin a ce ina kiransa. Sai ce a gaya wa Daurawa ba zan zo ba. Daurawa ne zai kira ni, ba zan zo ba. Sai ya ce to a gaya masa in shi ba zai zo ba, ni ya gaya min lokacin da zan same shi, ni zan zo. Ni zan zo, ba shi kenan ba. Wato kai dai iyaye, wato ya sun sa Allah ce ai haƙuri. In ka samu murɗaɗɗu, murɗaɗɗen uba ko murɗaɗɗiyar uwa, sai kai haƙuri kawai. Yanzu akwai wanda ya ce min yana da wani ƙani lalatacce, kuma uwar tana bala'in sansa, ta hana a dake shi, kuma ta ce sai an bashi kuɗi, kuma bashi kuɗin ƙwaya zai sha, in ko baka bashi ba ta tsine ma. Shi za iyaye da kake ganin su ba ƙaramin alheri ba ne, wannan kuma ba ƙaramin jarabawa ba ce, sannan kuma a nan za a samu aljanna. To wasu suna ganin duk kai wa iyayenka hidima, ka kyautata musu, ka faranta musu, ka sa su cikin jin daɗi, in suka mutu sai mutu ce alhamdulillah, ai an dai gama lafiya. To da sauran aiki.
Manya-manyan aikin da zai biyo bayan mutuwan iyaye guda biyar ne muhimmai. Na ɗaya, addu'a kada ta yanke. Kada ka kuskura addu'a ta yanke. Kuma addu'ar da za ka yi ɗin ma Allah ne ya koya maka ita, ba sai ka ƙirƙiri taka ba. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. An ce aƙalla kai addu'ar nan sau biyar kullum. Yadda kake sallah biyar, ya zama aƙalla kullum za ka ce wa iyayenka rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah kai musu rahama yadda suka rene ni, suka tareraye ni, suka kula da ni tun ina ƙarami. Da ka addu'a tana nan. Sannan na biyu, ka kafa musu sadaka jariya. Shine wancan awwaladin salihin ya da'u lahu. Ka kafa musu sadaka jariya. In kana da halin da za ka yi masallaci ko makaranta ko asibiti ko laburare ko rijiya ko wani abu, kamar yadda Sa'ad bin Ubada ya zo ya ce, ya Rasulallah, mahaifiyata ta yi mutuwar gaggawa, ma'ana ba ta yi rashin lafiya ba, kawai ta mutu. Na san da ta samu damar lokaci da za ta yi magana, da ta faɗi a yi mata wani abu, me zan mata yanzu? Sai ce alaika bilma, ka je ka nemi ruwa, ka yi mata waƙafin ruwa, ka je ka gina rijiya a dinga ɗiban ruwa, don ruwa abokin aiki ne kullum. Za a sha, za a yi wanka, za a yi wanki, za a yi alwala, za a tsuntsu zai sha, mutum zai sha, dabba za ta sha, bishiya za ta sha. Waje alna min alma'i kulla shay'in hayy. Dan haka ruwa shine annabi ya kwadaitar da a yi wa iyaye waƙafin wani abu mai ruwa. Yanzu mafi yawa ba ma yi wa iyaye waƙafi. Abinda wasu suka ɗauka, in aka yi addu'ar sadaka uku, aka yi sadaka bakwai, aka yi ta 40, aka yi ta shekara, shi kenan ka fita haƙƙin iyayenka. To waɗannan haddade ma ranakun cewa da 3 da 7 da 40 da shekara bai zo a shari'a ba. So da haka addu'a so ake ai ta yi wa iyaye kullum har ƙarshen rayuwarka, kai ke musu addu'a. Shi yasa wani yake cewa in kana son ka gane kai na gari ne, to ka gane in kana wa iyayenka addu'a, saboda ya ce awwaladin salihin, sai ya ce ya da'u lahu. Waladin salihin ya da'u lahu. Haka mai yi wa iyayensa addu'a shine ɗa na gari. Ka ji abu biyu. Abu na uku, iyayen nan naka ba za su rasa ƴan uwa da dangi ba. Idan iyayenka suna da ƴan uwa suna da dangi, to kada ka yanke alaƙa da dangin babanka ko dangin babanka. Ka ci gaba da zumunta da kyautatawa da yi musu alheri kamar iyayenka suna da rai, don su dinga musu addu'a. Yace yana daga cikin nagartar ɗa ya kyautata wa masoyan mahaifansa a bayansa. Abdullahi dan Umar ya hau, yana da raƙumi, yana da jaki. In ya gaji da raƙumin sai dawo kan jakin ya huta, tunda wancan ya yi tsawo da yawa. To ya hau jakin yana tafiya da rawani, sai ya hango wani ba kawai, sai ce yaka zo. Sai sauka ya ce hau. Ya kwance rawanin ya ɗaura masa, ya ce yi gaba, Allah ya kiyaye. To ne ce ga mu ta malam, ya na ga ka ba mutumin nan rawaninka kuma ka ba shi jakinka, alhalin mutanen kawai ba sa raina kyauta. Ya ce ka san wannan waye? Ya ce a'a. Ya ce babansa abokin Umar ne. Kuma annabi ya ce yana daga cikin nagartar ɗa kada ya tozarta abokai da masoyan mahaifansa bayansa. Sai kaga wannan kullum suna tare da mahaifinka, to mahaifinka ya mutu sai ka mai da shi uba. Kaga wannan kullum babanka yana faɗa alherin da ke masa, ko shi alherin da shi yake masa. To shine abu na huɗu, sai kaga babanka yana wani aikin kirki, ga wasu marayu can shi yake ɗaukar nauyinsu, ga wani can shi yake kaza. To waɗannan aikin da yake yi, in kana da hali ɗora ka ci gaba, sai ka ɗora wannan aikin kirkin ka ci gaba. To sannan abu na biyar, idan babanka yana da wani kuskure, to ka gyara masa kuskuren. Sai aka ce waccan majalisar ta karta babanka ne ya kafa ta, sai ka je ka tashe ta, ce kai a tashi, billahi lazi a tashi, ko fasa gurin, ka kwashi tabarmar da fulan da karta ka yayyaga ta, saboda wancan abin na sharri da babanka ya dasa ka kawo ƙarshensa. Ko kuma sai ka ji an ce babanka ya taɓa shiga rigima ya ƙwace ma wani gona, sai ka je ku san yadda za ku kuma yawwa da wannan mutumin gonarsa. Ko babanka ya taɓa cin bashin wani 100,000 ya ƙi ya biya shi, har yamma Allah ya isa baban ya mutu ba su shirya ba, sai ka je ka nemi ya yafe masa ko ka biya shi 100,000nsa. Ma'ana duk wata ƙofa ta alhaki da ka san babanka ne ko babarka ta dasa, To ka je kai ƙoƙari ka toshe mata ko ka toshe masa waɗannan ƙofofin sharri. Shi ne yake nuna kai ɗa na gari ne. Wanda ya cuta, ka je ka bashi afuwa. Wanda ya karɓi haƙƙinsa, ka je ka mayar masa. In ya dasa wani abin sharri, ka je ka toshe wannan sharri, don ya zama cewa bai dasa wani abu da zai ci gaba da binsa na sharri ba. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, wanda ya sunnanta mummunan abu yana da alhakinsa da alhakin wanda ya yi har alƙiyama ta tashi. Idan babanka ya shuka sharri, ba kai ƙoƙari ka la gyara sharrin ba, to wannan sharrin zai ci gaba da binsa har abada. To kaga ko baka zama ɗa na gari ba, saboda baka taimaki mahaifinka wajen raba shi da wani kayan sharri da yake bin sa ba. To wannan shine ake kira ɗa na gari. Sannan zumunta ta ƴan uwa da dangi kada ta yanke bayan mahaifa. Kaka ce wallahi dama saboda baba nake muku. Duk alherin da kuka gana muku saboda baba ne ko saboda baba, tunda ya mutu ko ta mutu, kowa ya kama gabansa. To kakkai wannan. To wannan ina ga shine abin da ya munasaba da halin da muke ciki. Allah ya sa iyayenmu duk da suka rasu, Allah ya musu afuwa, ya musu rahama, ya gafarta musu. Wanda suke da rai da mu da su, Allah ya ba mu kyakkyawar rayuwa, ya ba mu kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu kyakkyawan makoma, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Kusan takardu yanzu suke riskan mu babu mai tambaya a ciki, illa kawai addu'o'i ne suke buƙata, addu'o'i na alkhairi. Amma daga cikin su akwai wacce take cewa tana son a zuwa yarta ne bata amarya daidai lokacin zaɓen nan, wato ta bata, har yanzu nan babu labarinta. To da ke fatan a yi mata addu'a Allah ya dawo da ita. Kusan duka ko ta fita anguwa ne ko na wallahu alam ne, amma ba.
To wannan akwai tashin hankali a ciki. Amarya ta ɓata, ba a ganta ba kuma har yanzu. Muna roƙon Allah da sunayensa masu girma, Allah ya fito da ita. Allah ya sa tana kyakkyawan hannu. Allah kuma ya fito da ita lafiya. Allah ya tsare mata mutuncinta da ranta. Allah kada ya jefa ta a mummunan hannu na wanda za su ɓata mata mutunci ko su salwantar da rayuwarta. Allah ya kuɓutar da ita. Mun ga tasirin addu'a. Jiya muna tare da Alaramma Ahmad Suleiman, wanda 'yan garkuwa da mutane suka danke shi, shi da direbansa da 'yan agajinsa su shida. Sun dawo daga birnin Kebbi, ya kai ma gwamnan Kebbi invitation na 'ya'yansa da zai aure guda uku ranar Juma'a. Ya dawo a hanya suka danke shi. Ci abin da ya gani a gurin nan da irin yadda mutanen nan suke, ga su a yunwace, ga su a talauce, ga jahilci, ice wasu ma ko sallah ba sa yi. Sannan suka dinga busa musu wiwi, suna kuma auna su da bindiga. Ce kawai Allah ne da addu'ar da aka yi ta ya kubuto da su, amma duk dalilan mutuwa sun haɗa su a gurin. Allah ne kawai da addu'ar da aka yi ta yi ya kuɓutar da su daga hannun waɗannan mutane. Muna fata Allah ya tsare gaba. Allah ya tsare dukkan musulmi daga irin wannan mummunan yanayi. Su ma masu yin, Allah ya shirye su. Domin mutane suna fakewa da abubuwa da dama, su zo gida su ɗeba yara, su ɗeba mata, su tara hanyoyi, su kakkama mutane, su ce sai an ba su kuɗi. To Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musifa. Allah kuma ya bayyana ita wannan yarinya. Allah kuma ya sa dukkan wanda ya shiga wani yanayi na kunci, Allah ya yaye masa. Wanda ya shiga duk wani yanayi na damuwa, Allah ya kawo masa sauƙi. Wanda duk yake da wata buƙata ta alheri, Allah ya biya masa. Wanda duk yake tsoron wani sharri, Allah ya tsare shi. Wanda yake da wani buƙata a wajen Allah ta alkhairi, Allah ya biya masa wannan buƙata. Kurakuranmu Allah ya yafe mana, wanda muke na daidai Allah ya karɓa. Wannan ƙasa tamu Allah ya zaunan mana da ita lafiya. Duk fitintunu da muke gani na zahiri da na baɗini, Allah ya kawo mana da su. Waɗanda aka zaɓa a matsayin shugabanni, Allah ya ba su ikon sauke nauyin da aka sha wahala, aka sha rana, aka sha gwagwarmaya, aka sha maganganu iri-iri don su ci, to Allah ya sa su sauke nauyin da aka zaɓe su saboda shi. Wanda ba su ci ba kuma Allah ya ba su dangana da haƙuri da kuma karɓar ƙaddara. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.